Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Juma'a 24 ga watan Muharram shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 11 ga watan Agustan shekarar 2023 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Mukaddashiyar alkalin alkalan jihar Kano Dije Aboki ta baiwa daukacin kotunan majistiret da ke nan jihar wa'adin watanni 6 su yanke hukunci kan dukkan wasu ƙararraki da ke gabansu. Sanarwar ta fito ne a wata takarda mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawon ma'aikatar shari'a ta jihar, Baba Jibo Ibrahim, wanda aka rabawa Arewa Rediyo a yau. Yake tabbatar da faruwar lamarin, Ibrahim ya kara da cewar umarnin ya fi dacewa da shari'o'in aikata laifuka da sauran shari'o'i da ake tsare da waɗanda ake tuhuma a gidajen gyaran hali. A cewarsa, umarnin zai tara aiki ne daga ranar 9 ga wannan watan. Wani mutum, Hassan Umar, ya gurfana gaban kotun majistiret da ke zama a nan Kano akan zargin rabuwa da budurwarsa bayan ta kashe masa naira 900,000. Lauyan mai kara ya bayyana wa kotu cewar Hassan ya bayyana cewar yana son budurwar tasa kuma sun yarjejeniyar yin aure kafin daga bisani ya rabu da ita bayan ta gama kashe masa kuɗi masu tarin yawa. Yayin da aka karanto masa tuhume-tuhumen da ake masa, wanda ake karar ya musanta su, inda mai shari'ar ya buƙace su da su kawo shaidu a zaman kotu na gaba. Da take karin bayani bayan zaman kotun, matar ta bayyana cewar tana zargin tsohon saurayin nata asiri ya mata, domin kuwa bata iya yi masa musu ba idan ya ce yana da buƙatar wani abu a lokacin da suke tare. Matasa da dama sun zama kamar mutum-mutumi a nan jihar Kano sakamakon ta'ammali da miyagun ƙwayoyi kamar syrup hall da kuma codeine a jihar. A wani rahoton hukumar NDLEA na shekarar 2021, adadin masu shan ƙwaya a Kano kadai ya kai miliyan 2, adadin da zai iya ƙara tashi a cikin watanni masu zuwa. A rahoton na wannan makon, wakilin Caleb Jacob ya yi duba akan buƙatar daƙile wannan matsalar ta shaye-shaye a tsakanin matasa da kuma buƙatar gyara tarbiyyar waɗanda suka fada cikin wannan halin. Ga Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton.
Kamaluddin Muhammad kenan da fassarar rahoton Caleb Jacob. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sami kyautar wasu kayan aiki daga ƙungiyar Tarayyar Turai da za su taimaka wajen inganta harkokin zaɓen ƙasar nan. Shugaban hukumar, Farfesa Mahmud Yakubu, ne ya bayyana hakan lokacin karɓar kayayyakin a Abuja. Farfesa Yakubu ya ce sabbin kayan aikin za su taimaki hukumar zaɓen wajen inganta harkokin zaɓen ta. Ya ƙara da cewa akwai wasu ƙarin kayayyaki masu yawa da ƙungiyar ta EU za ta baiwa hukumar tasa. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya zargi mataimakinsa Philip Shuaibu da yunkurin gadar kujerarsa ta halin koyaya gabanin zaɓen gwamnan jihar da za a yi a shekarar baɗi. Obaseki ya bayyana hakan ne a yayin ganawa da wasu masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP kan matsalar da ke tsakaninsa da mataimakinsa a wani faifan bidiyo da gidan talabijin na AIT ya sanya a ranar Juma'a. Gwamnan ya jaddada cewar shirin Shu'aibu na son zama gwamnan jihar a zaɓe mai zuwa ya sanya shi yana gudanar da gwamnati ta barban a cikin mulkin su. Obaseki ya kuma zargi Shu'aibu da gaya wa shugaban jam'iyyar APC da ya haɗa hannu da shi domin samar da kakakin majalisar jihar na gaba, inda ya ce yanzu haka yana da 'yan majalisa guda biyar daga jam'iyyar PDP da ke goyon bayansa. Daga jihar Kogi kuwa, jam'iyyar SDP reshen jihar ta musanta rahotannin da ke yawo cewar 'yan jam'iyyar da dama suna ficewa daga cikinta, inda ta bayyana wannan rahoton da na ƙarya da kuma wata hanya da bara gurbin 'yan siyasa suke amfani da ita wajen cimma burinsa gabanin zaɓen gwamnan jihar da za a gudanar a ranar 11 ga watan Nuwamban bana. Sakataren yada labaran jam'iyyar na jihar, Yahaya Bahawuddin, a wata sanarwa ya ce abin mamaki ne ganin wannan batun cewar labarin ya fito ne daga gidan gwamnatin jihar, inda ya ce ya yi mamakin yadda ba a gaskata labarin ta hanyar amfani da hotuna ko bidiyo ba. Yayin da yake tabbatar da cewa babu wani dan jam'iyyar da ya fita daga cikinta a jihar, Bahauddin ya ce wannan labarin wani yunkuri ne na kawo barazana a cikin jam'iyyar da dan takararta Murtala a Jaka, inda kuma ya zargi gwamnatin jihar da yaɗa labaran ƙarya akan jam'iyyar. Limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata a nan Kano, Sheikh Nasir Adam, ya bayyana rashin goyon bayan sa kan yunkurin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS da afka Jamhuriyar Nijar a wani mataki na dawo da tsarin mulki. A hudubarsa ta ranar Juma'a a yau, Sheikh Tijjani ya yi kira ga al'ummar ƙasar Nijar da su kame harsunan su, su daina zargin 'yan Najeriya da goyon bayan matakin yaƙi a ƙasar su. Malamin addinin ya jaddada cewar babu wani ɗan Najeriya da ke goyon bayan ECOWAS da yaƙi sojojin juyin mulki. Maimakon kalamai masu kaushi da kuma zargin butulci, ya shawarci 'yan Nijar su haɗa kai da malamansu na addini domin yin addu'o'in samun zaman lafiya kamar yadda takwarorinsu na Najeriya suke yi. Ya kuma yi kira ga shugabannin sojojin juyin mulki a Nijar da shugabannin ECOWAS su duba makomar ƙasar da al'ummar tafiyar da komai a matakan farko ta hanyar amfani da shawarwari masu amfani don gujewa illar yaƙi. A nan kuma, mukaddashin babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya ce za a dinga yi wa jami'an 'yan sanda ƙarin girma bisa cancanta. Egbetokun ya bayyana hakan ne a yayin da yake jawabi ga jami'an a harkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano yayin wata ziyarar aiki da ya kawo a yau. Kazalika ya ƙara da jan hankalin jami'an 'yan sandan da su kauce wa karɓar na goro da sauran ayyukan cin hanci da rashawa, tare da ƙarfafa wa yi wa al'umma aiki game da yaƙar ayyukan ɓata gari a tsakanin al'umma. Wakilinmu Bashir Faruk Durumin Iya ya rawaito mana cewar mukaddashin sifetan 'yan sandan ya sa leda a yi wa hedkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano kwaskwarima bayan da gobara ta ƙone wani ɓangare na shalkwatar a watannin da suka gabata.
Daga jihar Osun kuwa, rundunar 'yan sandan jihar ta cafke wasu 'yan sanda da ake zargi da karɓar kuɗaɗe daga wasu matasa a jihar. 'Yan sandan da ke wani shinge a kan titin Ile Opo a Iwo an ce sun tara wata mota inda suka tilasta mutanen da ke cikin motar su tura kuɗi zuwa asusun bankin ɗaya daga cikinsu. Rahotanni na nuni da cewar bayan sun yi canjar sheƙa ne matasan suka sanar da wani mai riƙe da mukamin siyasa a jihar, wanda ya dage cewar dole ne 'yan sandan su mayar musu da kuɗaɗen su. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Yemisi Opalola, ya ce an gano 'yan sandan inda yanzu haka suke tsare domin gudanar da bincike a kansu. Uwar gidan shugaban kasa Sanata Oluremi Tinubu a yau ta karɓi bakuncin Rebecca Kabo, ɗaya daga cikin 'yan matan Chibok 276 da shekaru sama da 9 bayan sace su da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi a 14 ga watan Afrilun 2024. 2014. Uwar gidan shugaban ƙasar ta karɓi bakuncin Rebecca a fadar shugaban kasa da ke Abuja tare da mai ɗakin mataimakin shugaban kasa na Shatima, ya ce alkawarin tabbatar da cewa an kula da lafiyarta tare da mayar da ita makaranta. Tinubu ta tabbatar da cewa sauran yaran da ke hannun 'yan ta'addar ba a manta da su ba, inda ta yaba wa ofishin mashawarci akan tsaro da sauran hukumomin da abin ya shafa a ƙoƙarin da suka yi na ceto Rebecca. Ta kara da cewa shirin tana Youth Home yayin dukkanin mai yiwuwa wajen ganin ta tallafawa yara mata. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 akan zangon FM. Daga ƙetare, gwamnatin mulkin sojan Burkina Faso ta dakatar da ɗaya daga cikin fitattun gidajen rediyon ƙasar bayan da ta watsa wata hira da ta yi zargin ɓatanci ga sabbin shugabannin sojojin Nijar. A jiya ne dai aka dakatar da gidan rediyon Omega har sai baba ta gani, a cewar ministan sadarwa Rimtalba Jean Emmanuel a wata sanarwar da ya fitar, inda ya kara da cewa matakin na da matuƙar amfani ga al'ummar ƙasar. Gidan rediyon, wanda wani ɓangare ne na ƙungiyar yada labaran Omega mallakin ɗan jarida kuma tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Alpha Barry, an haramta musu yada labarai bayan fitar da sanarwa a daren jiya. Tashar ta gudanar da wata tattaunawa da Usmanu Abdulmumin, kakakin wata sabuwar ƙungiya ta Nijar da ke yaƙin neman dawo da shugaba Muhammad Bazoum kan karagar mulki. A sauran sassan duniya kuwa, Amurka ta ce gwamnatin da ta karɓi mulki a jamhuriyar Nijar za ta kula da kare lafiyar zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da iyalansa da kuma jami'an gwamnatin da aka tsare. A baya-bayan nan ne Amurka ta dakatar da wasu shirye-shiryen ba da taimako ga ƙasar Nijar bayan da sojoji suka hambarar da zababben shugaban ƙasar ta demokuraɗiyya. A ranar Alhamis ne ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ba da umarnin kaddamar da wata runduna da za a yi amfani da ita wajen yakar gwamnatin mulkin soji da ta karɓi mulki a Nijar a watan Yuli. Ta ce tana so a maido da mulkin diflomasiyya a cikin lumana. Faduwar naira kan dala Amurka tare da hauhawar farashin ɗanyen mai a duniya na sanya 'yan Najeriya cikin fargaba da yiwuwar tashin farashin man fetur. Duk da cewa kamfanin man fetur da sauran 'yan kasuwar man ba su sanar da ƙarin farashin man fetur ɗin ba, sun tabbatar da cewa ƙarancin kuɗin ƙasashen waje da hauhawar farashin ɗanyen mai su ne muhimman abubuwan da za su tabbatar da ƙarin farashin. Farashin man fetur ya tashi daga naira 198 a watan Mayu zuwa sama da naira 500 a watan Yuni bayan da shugaban kasa Bola Tinubu ya cire tallafin man fetur. Farashin ya sake tashi zuwa sama da naira 600 a watan Yuli, kuma ana fargabar cewa zai iya karuwa a watan Agusta duba da faduwar darajar naira akan dala. Magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a nan Kano sun bayyana jin daɗin su na dawowar gasar Firimiyar nahiyar Turai wanda ake sa ran za a fara a ƙarshen wannan makon. Akan wannan batu ne wakilin Muhammad Gali Inda ba ya ji ra'ayoyin wasu daga cikin magoya bayan ƙwallon ƙafar akan fatan da suke da shi a wannan kakar mai kamawa.
A nan kuma, gwamnatin jihar Bauchi ta kori hukumar gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta matasa ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists. A wata wasiƙa da ke bayyana korar shugaban ƙungiyar Balalaba Douglas da mambobinsa, wanda Danjuma Garba ya sanya wa hannu a madadin sakataren gwamnatin jihar, wanda kuma aka aike wa kwamishinan matasa da bunƙasa wasanni na jihar. Duk da cewar an mayar da Wikki Tourists daga NPFL zuwa NLL a ƙarƙashin jagorancin Douglas da mutanensa, korar tasu ba za ta rasa nasaba da zargin shiga cikin ayyukan gudanarwa na ƙungiyar ba. Mai horas da 'yan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Carlo Ancelotti, a ranar Juma'a ya bayyana cewar ƙungiyar bata neman sabon mai tsaron raga a kasuwar hada-hadar 'yan wasa domin maye gurbin nasu na yanzu Thibaut Courtois da ya ji rauni gabanin sabon kakar wasanni. Courtois zai rasa yawancin wasannin da za a buga a kakar bayan raunin da ya samu a gwiwarsa yayin atisaye a jiya. Amma kuma Ancelotti ya bayyana cewar mai tsaron raga na biyu dan asalin ƙasar Ukraine Andriy Lunin zai maye gurbinsa, wanda ya lashe kyautar Yashin wacce ake baiwa gwarzon mai tsaron raga na duniya. A wani ci gaban kuwa, mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Thomas Tuchel ya bayyana cewar ƙungiyar tana yin ƙoƙari wajen ganin tasi kaftin ɗin ƙasar Ingila Harry Kane daga Tottenham, amma kuma ba a kammala cinikin ba. A rana mai kamar ta yau a shekarar 2010 mutane 23 suka mutu a Abuja sakamakon rufta wani gini. Kazalika, irin wannan rana a shekarar 2007 ƙasar Sierra Leone ta gudanar da babban zaɓen ƙasa na biyu tun bayan kawo ƙarshen yaƙin basasar ƙasar a shekarar 2002. A dai irin wannan ranar ne a shekarar 2013 'yan ƙasar Mali suka sake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da zimmar dawo da mulkin farar hula a ƙasar bayan kwashe shekara ɗaya tana fama da rikicin siyasa. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Kano ta baiwa alƙalan kotunan majistret wa'adin watanni 6 da su yanke hukunci kan dukkanin ƙararrakin da ke gabansu. Daga ƙetare, gwamnatin ƙasar Amurka ta yi wa jagororin mulkin Nijar barazana akan lafiyar Bazoum. Karin maganarmu na yau na cewa ƙaryar faɗa ɗage a kaskon suya. Ƙaryan faɗa ɗage a kaskon suya shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa da kuma Jamila Suji Alam da ta tallafa da fassara, Bashir Saki ya sada ni da ku, ni Fatima Binta Muhammad nake cewa sai an jima idan Allah ya.